Tarawihi ba ta da alaƙa da ainihin wato karɓan azumi ko rashin karɓarsa. Idan mutum ya yi azumi dan bai yi sallar tarawihi ba, azuminsa yana nan, sai dai zai yi hasara mai yawa, domin tarawihi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana da kyau mutum ya kwaɗaita da ainihin wato tarawih. Kuma tarawihin nan yana daga cikin ƙiyamu Ramadan, yana daga cikin ƙiyamun layl da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Wanda duk ya yi ainihin tsayuwar watan Ramadan, wato sallan nan da ake yi ta dare, duk wanda ya yi ta, to za a gafarta masa wato abin da ya gabata na zunubansa. Kaga idan mutum bai yi ba, ya yi hasara mai girman gaske. A ce abin da in kai za a gafarta maka zunubanka da suka gabata, kai kuma kana ji kana gani baka tashi ka yi ba. Wannan akwai hasara mai yawan gaske. Sannan ita tarawihi ana son mutum ya lizimci yinta tare da liman. Ya lizimci yinta tare da liman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man qama ma'al Imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla." Duk wanda ya yi sallah tare da liman, ya tsayu tare da liman har ya idar da sallah, to za a rubuta masa kamar ya yi sallar daren nan ne gabaki ɗaya. Yadda za ka ga wasu suna ainihin kuskure, suna hasara mai girma. Sai ga mutum an fara yin sallah da shi, an yi raka'a biyu, huɗu, sai ga ya tafi. Wani sa'in duk sanda limami ya sallama sai ka ga wasu sun fita. Duk sanda ya sallama sai ka ga an ragu. To wannan ba ƙaramin wato abin nan illa suke wa kansu ba, don suna rage wa kansu alkhairi mai yawan gaske. So ake yi in ka fara da liman ka tsaya har sai an idar da kai.